Amma yaƙi ba, yanzu ma muka fara. Billahi azim, yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ku ɗan jira zuwa ɗan lokaci kaɗan, za ku ga yadda garin naku zai koma. Ban ma da shakka sai ko ina ya karɓi wuta a cikin Najeriya nan, insha Allahu ta'ala. Wannan sai dai ku mutu, har da Nijar ma, har da Kamaru, har da Chadi, dukkansu su jira.
Tofa turkashi, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar saƙonnin da muke ɗauke da shi cikin takaici, cikin ban haushi akan al'amuran tsaron ƙasa, wanda kamar yadda muka fara tsakura muku dai a yanzu haka, saƙon wani ɗan ta'adda ne zuwa ga Jamhuriyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Chad da Kamaru, inda ya ce nan ba da ɗan lokaci ba za su ƙone ko'ina a dukkan garuruwan, musamman ma Najeriya, inda ya fara tura saƙonsa zuwa ga shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya Christopher Musa kan cewar ya kuka da kansa, za su shiga, za su fita, kuma za su ƙone dukkan garuruwan da ke Najeriya. Sai dai jim kaɗan bayan rufe bakinsa akan wannan saƙonni zuwa ga waɗannan ƙasashe guda huɗu, sai ga wani ɗan gwagwarmaya a Najeriya inda ya fito ya mai da zazzafan martani kan wannan batutuwan nasa, inda ya ƙalubalanci matakin da ya ce za su ɗauka a Nijar, Chadi da kuma Kamaru, inda ya ce Nijar ta fi ƙarfinsu, Chadi da Kamarun ma duk sun fi ƙarfinsu, amma dai Najeriya da arewacin Najeriya ya yadda za su ƙone ko ba don komai ba sai don yaƙini da yake da shi cewar bakinsu ɗaya 'yan ta'addan da gwamnatin Najeriya su suke ɗaure musu gindi wajen su dukkan hare-hare da kuma kashe al'umma talakawan Najeriya da ma 'yan arewacin Najeriya, inda ya ce baya shakka ko shayin cewar za su ci gaba da farmakar al'umma a Najeriya, amma dai Jamhuriyar Nijar ta fi ƙarfinsu domin gwamnatinsu a tsaye take tsayin daka domin kare haƙƙi da kuma mutunci na al'ummarta, saɓanin ƙasar Najeriya. Masu sauraro, kadda mu cika ku da surutu, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron saƙon wannan ɗan ta'adda tare da zazzafan martani na wannan bawan Allah ɗan gwagwarmaya a Najeriya, inda ya mai masa kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanninmu tare da munafukai masu haɗa baki da waɗannan 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen talakawa da arewacin Najeriya ma baki ɗaya. Allah ka ƙarfafa gwiwa akan waɗannan jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar, Kamarun da Chadi da kuma shugabannin nasu, kamar yadda suke ƙoƙari akan kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Kuma Allah kawo mana mafita, ka tarwatsa wannan shugabanci na Bola Ahmed Tinubu, ka sauya mana da abin da zai zamo alkhairi a tare da mu. Masu sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Ce da yan gari za su kai yan gari taimaka musu su yaƙe mu. Yan gari in mun zo za mu ce musu sannun ku ne, kashe su za mu, kashe su za mu, kuma wallahi jinin su ya halatta, kuma mun kashe baƙaƙen arna ne, domin me? Suna taimakawa kafirci ne duk da shirkan da suke yi. Saboda haka wannan saƙo ne a taƙaice ne na tura maka kai shugaban sojojin Najeriya, abin ba za ka iya ba ne, ba za ka iya ba ne. Sojojinku za su yi ta mutuwa ne a banza, za su yi ta mutuwa ne suna tashi kawai ana banka su wuta, saboda ba ma da shakka akan haka din, ban ma da shakka, sai dai in dai su tuba. In suka tuba suka zo suka karɓa Alkur'ani da sunna, shikenan. Amma yanzu kai soja da kake wanda Izala ta tura ka, kana gani kai ka taɓa ba Allah ba, ba ku kai gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Yanzu kai gidan gizo-gizo ne za mu ji tsoron ka sai mu bi kafirci mu bar Kur'ani akan gidan gizo-gizo. Ka yi tunani fa, gidan spider ba ku wuce haka ba, ba ku samu nasara kan mu. Wallahi gwanda ka tuba, kai ma ka tuba ka zo ka ba addini. Amma yaƙi ba, yanzu ma muka fara. Billahi azim, yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ku dan jira zuwa ɗan lokaci kaɗan, za ku ga yadda garin naku zai koma. Ban ma da shakka sai ko ina ya karɓi wuta a cikin Najeriya nan, insha Allahu ta'ala. Wannan sai dai ku mutu, har da Nijar ma, har da Kamaru, har da Chadi, dukkansu su jira. Ba mu za mu yi fa, Allah ne zai azabtar da ku. Alhamdulillah.
Wato jama'a, zan yi magana akan wannan ɗan ta'addan Boko Haram ɗin da ya fito yana frauding, yana fariya. A dole ka yi frauding, ka yi fariya.
Akan waɗanda ba san su waye ku ba, amma mu da yake mun san su waye ku, mun tabbatar da cewa ku ba ku isa kuma wannan buɗe idan ba, saboda ku ba komai ba ne, ku ba komai ba ne, saboda ku da gwamnatin Najeriya duk bakin ku ɗaya, duka bakin ku ɗaya. Kuma na farko zan ja maka hankali, kuma zan yi kira ga matasanmu na sojoji, ga kuma matasanmu wanda ake ɗaukan su wai 'yan bijilanti ko kuma waɗanda za a haɗa kai da su domin a yaƙi ta'addanci. Na rantse da girman Allah, duk matashin da ya je ya ce zai ɗauki bindiga ko kuma a bashi gora wai ya kare garinsa, wallahi tamkar ya ba da lasisin aje a kashe sa ne, tamkar ya ba da lasisin aje a kashe shi ne. Saboda abin da nake so mu gaya mu kai, gwara ma dai ku ɗaukan ko banza, idan kun mutu ku kun fi su ma zama jihadin ko da sun kashe kuɗin, amma su wallahi ba jihadi suke ba. Tunda dai mun riga mun gano yanzu arewa ba mu da tunani, manyan mu sojojin sun riga sun saida mu, manyan sun riga sun saida mu, ya mu ya mu ne muke kashe kanmu. Ko da ka ɗauki bindigar ko kuma ka je ka taya gwamnatin, tamkar ka yi rijistan kasa kanka ne, kuma ka zauna ɗin ma tamkar ka yi rijistan kasa kanka ne, saboda su ɗin da gwamnatin duk bakin su ɗaya ne. Daman abin da iyayen gidansu suka turo su yi ne. Kar ku tunanin ba mu san komai ba ne. Abu na biyu kuma, ka ce nan gaba hare-harenka za ku tsallake Maiduguri, za ku tsallake duk Najeriya, ba inda ba za ku kai hari ba. Wannan mun yadda, mun tabbatar da duk Najeriya za ku kai hari, saboda iyayen gidan naku gwamnatin su da kansu za su dinga ba ku setup din inda za ku je, da makaman da za ku iba, da guraren da za ku kai hari hari, da kuma inda suke so a je a kashe musu mutane. Duk wannan mun riga mun san za ku kai duk Najeriya. Ba mu da haƙi, mun san da cewa duk arewa ba fa, ai duk arewa, ba wai duk Najeriya ba, don ko kudu ba ku isa ku shiga ba, kudancin Najeriya ba ku isa ku shiga ba, amma duk arewa idan kuka ce za ku kai hari, wannan mun yadda. Mun ji ka sako Niger, ƙarya kuke yi. Mun ji ka shigo Chadi, ƙarya kuke yi. Mun ji ka shigo Cameroon, ƙarya kuke yi. Chadi, Cameroon, Niger, wallahi sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin ku. Najeriya dai wanda da ku da shugabannin gwamnatocin, da ku da waɗanda suke baku makaman, suke baku jirgi marasa matukan, suke baku inda kuke kaiwa harin, da ku da su ɗin, wannan duk bakin ku ɗaya, da ku da gwamnatin Najeriya. Duk inda ka faɗa a arewa, mun riga mun tabbatar da cewa za ku kai hari, za ku yi nasara, kuma za ku kashe wanda kuke so ku kashe, saboda gwamnatin da ku ɗin duk uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Ba mu za a yi wannan rainin hankalin ba, ba mu za a yi wannan rainin hankalin ba. Amma Nijar wallahi tafi ƙarfin ku, Nijar tafi ƙarfin ku. Chadi ai kun gada kun gani, Chadi tafi ƙarfin ku. Nan da shugaban ƙasar Chadi ya fatattako ku, duk sai da kuka dawo Najeriya kuka zo kuka laɓe, sai bayan ya gama fatattaka shi ya koma, sannan kuka koma inda kuke. Har yanzu duk inda kuke a zaune a Najeriya ne, ba ku da guri ɗaya a Chadi, ba ku da guri ɗaya a Chadi, ba ku da shi. Kuma haka Cameroon, nan dai ƙaryanku. Duk wani abin da za ku yi, ku tsaya iya iyakar inda aka ajiye ku, da kuma iyakar inda za a iya control da ku, da kuma iyakar inda za ku iya kai hari ku je ku kashe bayin Allah, ku haɗa da sojoji, 'yan daudin sojoji wanda sun san meye matsalar, sun san waye shugabannin, sun san komai, sun tsaya daƙiƙai jahilai, sai kashe su ake ta yi, sai kashe su ake ta yi. Sun rasa ɗaukan makamai, sun rasa yadda za su samu mafita. Kuma da kace shekara 100 bayan da za a ga bayan ku, wallahi sama ni na ce maka shekara 1000, shekara 1000 in dai wannan gwamnatin ce akan mulki, wallahi bayan da za a samu damar ku, sai kun yi shekara 1000 kuna kai, sai kun karar da arewa ga baki ɗaya. Wannan confirm, mun riga mun san wannan. In dai a wannan azzalumar gwamnatin da ta sai da talakawa, da wannan munafukan shugabannin da aka haɗa kai da su da Turawa suka ɗaure muku gindi, su su kashe kuma ku kashe, wallahi kai shekara 100 kake, ni shekara 1000 nace. Amma fa a arewa, ba a kudanci ba, kuma ba a Nijar ba, kuma ba a Cameroon ba, kuma ba a Chad ba, ƙarya kuke yi wannan. Kuma Najeriyan da kuke kafafa kuna ganin kun za kun samu nasara a nan, kun je wannan bara din, kun je wannan garin, wallahi lokaci yana zuwa, lokaci yana zuwa. Ba dai abu ya zo Nijar ba, abu ya zo Chad ba, abu ya zo Mali ba, abu ya zo Burkina Faso ba, zai zo cikin gidan naku. Duk da yadda kuke tunanin cewa shugabanninmu 'yan daudin manyan sojoji sun ɗaure muku gindi, da manya-manyan 'yan siyasa sun ɗaure muku gindi, an haɗa baki da shugabannin Turawa, American da kuma Isra'ila da kuma ita kanta Faransan, suna zuwa suna ƙara muku ƙarfin makamai, suna gaya muku, suna ba ku makaman da kuke kai hari, inda aka riga aka ɓatar da hankalin mutanenmu, suke ganin cewa kaman ƙarfi ne da ku. Wallahi ba ku da ƙarfi, ku ba komai ba ne. Na rantse da girman Allah, yau idan gwamnatin Najeriya ta fita a bayan ku, wa'annan azzaluman shugabannin da gwamnatin Najeriya suke yi wa biyayya suka fita a bayan ku, na rantse da girman Allah, ba sojojin Najeriya ba, ko mu nan sai mun ka ƙarshen ku.
Duk makamin da kuke tunanin kun karɓa a wannan bare ɗin, kun karɓa a wannan bare ɗin, wallahi sai mun ka ƙarshen ku wallahi. Amma alhamdulillahi, a Nijar kaɗai ko a Cameroon kaɗai ko kuma a Burkina Faso kaɗai ko a Mali kaɗai, duk abin da kuke yi, wallahi duk inda kuka yi hari sai an zo an nuna da inda kuka kai, da wanda suka kawo muku makamai, da wanda suka ɗaure muku gindi, da wanda suka ba ku setup ɗin ku je guri kaza ku samu nasara, da inda kuka je ɗin, da wanda suka janye sojoji suka ƙi ba da comment, duk sai an zo an faɗa, kuma sai an nuna duniya. Wallahi ai mu ai Nijar nan gaba ba wai Nijar kanta za ta yi wa aiki ba, har arewacin Najeriya za ta yi wa aiki. Ba dai Iran ta shigo ba, ba dai Iran ta shigo ba, za ku gane kuranku. A nan ne za ku gane ba ku da wayo. Kuma muna ta addu'a ita kanta gwamnatin Najeriya, mu mun tabbatar da cewa wannan zaluncin da suka dinga yi mana sama da shekara 15 zuwa 17, suka ba ku dama, gwamnatin Najeriya ta ba ku dama da haɗin bakin shugabannin azzaluman Turawa, wanda su daman ba su da aiki sai san jinin talakawa domin su ci, domin su su gina kansu. Wallahi sai Allah ya tona muku asiri, kuma sai mun kawo ƙarshen ku. Amma wallahi ku ba komai ba ne. Kuma ina mai baka shawaran cewa in kai matashi ne, in kaga zaka iya zama a Najeriya war haka ka zauna, amma ka tabbatar da cewa rayuwarka tana cikin hatsari. Saboda idan ka ce kare kan naka zaka yi ma, wallahi ba za a baka abin da zaka kare kanka ba. In makamin ne ba za a baka wanda za a kare kanka ba. In kuma an bar kanka kare kanka, wallahi su da za su zo kana ji kana gani za su kashe ka. Ai yanzu muna ganin Mali, muna ganin Burkina, shekaran jiya sun tafi wannan garin, Dijo ake ce mai ko Jibo ake ce mai. Mun ga yanda jirage marasa matuƙa suka dinga safa da Marwa ta sama, ba ma sojojin ƙasar ba, kafin ma sojojin ƙasar su shiga. Sai da aka bari suka shiga Jibo, suka yi abin da suka yi, aka musu ƙawanya, sannan aka turo jirage marasa matuƙa suka musu daga-daga, sannan sojojin suka biyo da hannu. Babu ɗan tawayen da ya tsira, babu ɗan ta'addan da ya tsira, ɗan ta'addan da ya shiga Jibo. Shekaran jiya je muka labarin sun kashe sojoji kaza, sun kashe sojoji kaza. Yanzu ku je ku duba sun sha. Amma da yake munafukar gwamnati ce, ina drone drone ɗin da suke zuwa suna kashe 'yan maulidi? Ina drone drone ɗinmu na su sojoji da yake zuwa yana kai hari garuruwa? Ina yake? Kun zo kun haɗa kai kawai kun ba 'yan ta'adda dama sai kashe al'ummar musulmi kuke, kuma ku yi tunanin cewa wai za mu muku addu'a? Eh, kun je kun ware duk wasu sojoji da kuka tabbatar na kudanci ne, kun maida su kudu. Kun je kun ɗauko sojojin mu Hausawa, kun zo kun tara su a baret baret, kuma kuna ba 'yan Boko Haram dama suna zuwa suna karɓan baret ɗin, kuma suna kashe matasan mu sojoji, ko kuma kuna tsaye kuna kallo. Wai me amfanin arewa da kudun? Ku raba ta mana, ku raba ta. Na rantse da Allah, duk inda aka karɓa arewa, wa'annan 'yan ta'addan wallahi wata 3 ba za su yi ba sai an ga ƙarshen su. Yan iska, za ku zo ku dinga dawon mutane wai za mu yi nasara a Najeriya, za ku yi nasara a Najeriya shekara 1000, saboda mu mun san suwa suka ɗaure muku gindi. Amma Nijar ta fi ƙarfin ku wallahi, Chad kuma kun santa, Cameroon kun santa, kuma wallahi su za su ba mu dama mu kawo ƙarshen ku wallahi. Allah ba zai taɓa barin ku ku ta kashe al'ummar mutane da sa hannun 'yan daudun sojojin Najeriya, da sa hannun manyan arewa suna kallo, ba abin da za a dinga yi, a dinga ɗaukar rayukan mutane. Allah yana kallon ku, ƙarya kuke wallahi, shegu 'yan ta'adda.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace, Allah kuma ya ƙara ɗora mu akan daidai, ya kuma tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ya kawo mana ƙarshen dukkan azzalumai da zaluncinsu, shugabannin Najeriya da kuma masu hannu a cikin wannan al'amari na kaiwa da komowa a cikin ta'addancin da yake damun arewacin Najeriya. Allah mun tuba, Allah ga mu ga su, Allah ka ɗora mu a kansu, Allah kawo mana ƙarshen wannan zalunci, wanda zalunci ne wanda ka iya cewa da me ya kama, tamkar babu musulunci a cikinsa. Inda dai wannan bawan Allah ya mai da zazzafin martani zuwa ga wannan ɗan ta'adda, kamar yadda dai kuka saurara, ɗan ta'adda ne wanda ya tura saƙo zuwa ga shugaban sojojin Najeriya da ma Nijar, Chadi tare da Kamaru kan cewar kowa ya shirya, suna nan tafe domin kawo farmaki tare da ƙone ko ina da kashe al'umma. Sai dai wannan bawan Allah ya mayar masa da martani cewar Najeriya dai sa iya yin abin da suke so a lokacin da suke so, domin tabbas bakin su ɗaya da gwamnatin Najeriya da kuma manyan arewa, amma dai jamhuriyar Nijar, Chadi da Kamarun ta fi ƙarfinsu, musamman ma jamhuriyar Nijar kamar yadda ya bayyana. To wannan al'amari dai za mu iya ƙarawa da cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin lamari ne da ya kai inda ya kai, domin ko a baya bayan nan Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya fito ya bayyana wa duniya cewar 'yan ta'adda suna nan a faɗin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya ita take da hannu a wajen tafi da ta'addancin ƙasar. In ba haka ba, ya za a ce gwamnati guda ta kasa kawo ƙarshen ta'addanci? Wannan abin a duba a gani ne. To amma dai lamarin ya kai inda ya kai, inda a yanzu haka dai 'yan ta'addan suka fara tura saƙo kamar yadda kuka saurare shi. Saƙo ne dai kai ka ce mutum ne na Allah, domin yana kira a cewar sojojin su tuba su koma ga Allah, su karɓi Kur'ani da hadisi, domin wannan tafiya ce ta sunna kamar yadda ya bayyana. To ala ayi halin dai wannan ba addini ba ne, ba musulunci ba ne, amma dai abin takaicin akwai ƙura akwai lauje cikin naɗi, domin tabbas ka iya yiwuwa akwai sa hannun gwamnati a cikin wannan tafiya. An ba haka ba dai ya ci a ce a kawo ƙarshen ta. Sai dai muna murna tare da farin cikin cewar jamhuriyar Nijar, Chadin da Kamarun muna kyauta zaton sun fi ƙarfin 'yan ta'addan nan, kuma za su tsaya tsayin daka da yardar Allah domin kawo ƙarshen su. A don haka ne za mu yi amfani da wannan dama dai don ganin cewar mun tura saƙonmu zuwa ga shugabancin Najeriya da dukkan wani mai hannu da ruwa da tsaki a faɗin Najeriya kan cewar ya karya kuskura ya mutu a cikin wannan tafiya, domin tabbas idan yana da hannu a cikin wannan aika-aika da kuma ta'addanci a faɗin Najeriya, to tabbas Allah zai sakayya kuma Allah zai kawo mana ƙarshensa nan ba da jimawa ba. Amma kuma ba a nan ba, akwai lahira, domin Allah baya bacci, Allah yana sane da dukkan kaiwa da komowar al'umma, domin zalunci baya ɗorewa kuma baya tasiri, domin Allah yana nan a madakata domin bin kadi da kuma hakkin dukkan wanda aka zalunta. To Allah mun haɗa ka da su, Allah ka taimaka mana, Allah ka agaza mana, Allah kawo mana ƙarshen su, ka kuma taimake mu a cikin wannan tafiya ta neman 'yanci tare da zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Don nan za mu ce salam, a huta lafiya daga tashar Hausar.